Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi tayi a hukumance ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City akan neman siyan ɗan wasan tsakiyar ta Bernardo Silva. An bayyana cewa Barcelona tana son a bata aron ɗan wasan na shekara ɗaya tare da zaɓin sayansa dole akan euro miliyan 60. Amma tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta yi watsi da wannan tayin na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, in ji jaridar Mundo Deportivo. A nan kuma an kammala. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta cimma yarjejeniya a kan euro miliyan 80 domin siyan ɗan wasan gaba Goncalo Ramos. Da fari PSG za ta biya euro miliyan 65 a matsayin farashi tare da ƙarin euro miliyan 15 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica. Ɗan wasan zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ne a matsayin aro, tare da wajibcin siyansa saboda ƙungiyar ta Faransa tana tsoron kar ta karya dokar fair play. Ramos zai sanya hannu kan kwantaragin dogon lokaci tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. An bayyana cewa ɗan wasan gaban zai yi gwajin lafiyarsa a mako mai zuwa, da zarar an kammala sanya hannu a dukkan takardu tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da Benfican. An bayyana cewa mai tsaron ragayen Soma yana kan hanyarsa daga tafiya daga Munich zuwa Milan a yanzu, domin an shirya za a duba lafiyarsa a Inter kafin ya kammala komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan a kan euro miliyan 6, in ji Plenty Goal. A wani ƙarin bayani da aka yi, an bayyana cewa komawar ɗan wasa Usmanu Dembele zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG lokaci ne kawai ya rage kafin a kammala tabbatar da komawarsa a hukumance ƙungiyar ta Paris, in ji jaridar Foot Mercato. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Charles de Ketelaere zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta ne a matsayin aro. An bayyana cewa kuɗin bada aron ɗan wasan euro miliyan 3 ne, tare da zaɓi domin sayansa a kan euro miliyan 22 da ƙarin euro miliyan 4, in ji Di Marzio. An bayyana cewa ɗan wasa Marco Verratti na iya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a wannan bazarar. Kocin ƙungiyar Luis Enrique yana ganin ƙungiyarsa za ta fi dacewa da ɗan wasan tsakiyar. An bayyana cewa ɗan ƙasar Italiyan a yanzu yana son ya ci gaba da kasancewa a kulab ɗin na Paris, in ji jaridar L'Equipe. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na da ƙwarin gwiwa cewa za su iya siyan ɗan wasa Harry Kane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, wanda tuni suka saya masa wani katafaren gida a Bavaria, in ji jaridar Sunday Express. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta sanya farashin fam miliyan 40 a kan farashin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United ta nema domin neman siyan ɗan wasan tsakiyar ta Scott McTominay, in ji jaridar Insider Football. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Monaco na fatan kammala yarjejeniyar ɗan wasa Denis Zakaria a mako mai zuwa, yayin da za a ci gaba da tattaunawa a kan ɗan wasan da kuma ƙungiyarsa ta Juventus. Za a ci gaba da tattaunawa bayan buɗe tayin farko da aka bayyana a watan da ya gabata. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta kammala yarjejeniyar siyan ɗan wasa Vitor Roque a wata ɗaya da ya wuce. An bayyana cewa ɗan wasan zai koma ƙungiyar ta Catalan ne a watan Janairun shekarar 2024, tare da ɗan wasan zai ci gaba da zama a ƙasar Brazil a matsayin aro. Sai dai yanzu bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take dab da siyar da ɗan wasa Usman Dembele ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, an bayyana cewa ƙungiyar ta Barcelona tana la'akari da tsammanin yarjejeniyar Vito a yanzu domin kawo ɗan wasan ƙungiyar. Sai dai an bayyana cewa ƙungiyarsa ta Athletico Paranaense na son ɗan wasa Vito ya ci gaba da zama a ƙungiyar har zuwa watan Disamba domin taimakawa ƙungiyar wajen samun gurbin zuwa gasar Copa Libertadores na gaba. An bayyana cewa ɗan wasa Vito yana da matuƙar mahimmanci a ƙungiyar ta Paranaense, kamar yadda suke so su kasance a gasar ta Copa Libertadores. An bayyana cewa ƙungiyarsa ta Athletico Paranaense za ta bar ɗan wasa Vito ya bar kulab ɗin ne kawai a watan Janairu, a lokacin da zai iya buga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wasansa na farko a hukumance a shekarar 2024. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ta cimma yarjejeniya da ɗan wasa Mohammed Kudus akan kwantiragin shekaru 5 har zuwa Yunin shekarar 2028. An ce an haɗa da zaɓi domin ƙarin shekara ɗaya har zuwa Yunin shekarar 2029. Brighton za ta biya euro miliyan 40 gami da ƙari ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax. An bayyana cewa ɗan wasa Mohammed Kudus zai gwajin lafiyarsa ne a mako mai zuwa. Wani labari ya jaddada cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta mayar da hankalinta akan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Folarin Balogun.
bayan da ta rasa damar siyan ɗan wasa Gianluca Scamacca daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United. In ji jaridar Sunday Express. An bayyana cewa ƙungiyoyin Everton, West Ham United da Crystal Palace suna sanya idanunsu akan ɗan wasan baya Trevoh Chalobah. Tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, an bayyana cewa a buɗe take za ta bar ɗan wasan ya tafi a wannan bazarar, in ji Yahoo. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley na zawarcin ɗan wasan tsakiya Aaron Ramsey, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ke shirin barin shi ya tafi a kan fan miliyan 12, in ji Express. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest ta fara tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nice akan neman mai tsaron ragarta Kasper Schmeichel, in ji Nottingham Post. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na neman a biya ta kuɗi a hannu domin siyar da ɗan wasan bayanta na tsakiya Aymeric Laporte, bayan da ta siyi ɗan wasan baya Josko Gvardiol daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig, in ji jaridar Sunday Mirror. A nan kuma an tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta shirya fafatawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea wajen neman siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, Dusan Vlahovic. A ɓangaren sayar da datoci, datar Abubakar Sa'ad gangariya ce. Idan ka sayi datar Abubakar Sa'ad, sai ka manta a shefa wayarka da data take amfani. Ku zo mu ƙaru, kuma ku ƙaru. Domin idan muka sayar muku da datar mu, tabbas za ku yi hamdala da godiya. Abubakar Sa'ad ya ce a faɗa muku, bayan 'yan kwanaki da aka ji yayi tsit. Hakan ya biyo bayan waɗansu gyare-gyare da yake yi domin daidaita hanyar da masu saye da sarin datocinsa za su ji daɗi. Yanzu fa komai ya dawo daidai, kuma tsarin fa ya fi na baya, domin an tanadarwa da kowa datar da za ta biya masa buƙatarsa. Abu na farko da za ku fara yi shine maza ku garzaya Play Store ku sauke application mai suna Abubakar Sa'ad Data. Kuna sauke application ɗin, maza ku yi wa kanku rajista a cikinsa. Za ku samu damar sayan data kowace iriya ce, za ku iya saya wa kanku. Bugu da ƙari, idan kuna da ra'ayi, za ku iya saya kuma ku sayar, domin kuma ku samu gwaggwabar ribar ku. Abubakar Sa'ad Data, maganar data ta ƙwarai kawai muke yi. Za ku iya tuntuɓar mu a lambar wayar mu kamar haka, ko kuma ku tuntuɓe mu a WhatsApp a lambar waya 07038194487. Sayan nagari mai da kuɗi gida.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana, ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin City Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na City Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da Nine Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin City Data, kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na City Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data City Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data City Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data City Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data City Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.